صل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. إن شاء الله ci gaba da tsokaci dangane da abin da ya faru a wannan waƙa mai raɗaɗi ta Karbala, kuma abubuwan da suka biyo baya. Na ɗan so in wata 'yar rafkanuwa da muka yi mu yi ba'adi dangane da cikin ribatattun da aka kakkamo daga Karbala zuwa Kufa. Akwai 'ya'yan Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil jakadan Imam Hussein zuwa Iraki, wanda aka Ibn Ziyad ya kama shi ya yi masa kisan gilla. To akwai 'ya'yansa matasa guda biyu wayanda suka shiga hannun Ibn Ziyad. Sai wannan ɗan yana ɗan tsawo bayani ɗin haka, amma dai ba laifi da karanta shi domin yana daga cikin waƙi'a ɗin, yana daga cikin abin da ya faru na waƙi'a ɗin mai taɓa, mai sosa zuciya. Lokacin da aka kashe Imam Hussein alayhi salam, aka kama jama'ansa, matansa da 'ya'yansa da 'ya'yan danginsa, ciki akwai yara matasa guda biyu, 'ya'yan Muslim ɗan Aqil, wanda aka kai su gaban Ubayd ɗan Ziyad. Ya kirawo mai kula da gidan yarinsa ya ce, karɓo waɗannan yaran guda biyu, kar ka sake ka ba su abinci mai daɗi, kar kuma ka ba su ruwa mai sanyi, kuma ka takura su a gidan yarinsu, ka takura, ka matsa musu ma'ana. Yaran guda biyu, 'ya'yan manya, suna wuni azumi. In dare ya yi sai shi wannan mutum kamar dattijo, sai suke suranta shi kamar ya ɗan manyanta, aka ba shi ajiyarsu a matsayin mai kula da gidan yari. Aka zo sai zo musu da gurasa guda biyu. Yanzu dai gurasa kusan kowa ya santa. Da dai ne kamar kana maganar gurasa sai dai ka ce ma mutum hopes, sai ka ce ko biredi. To amma dai yanzu gurasa gidan kowa ne. Da Kano kawai kamar ake yin gurasa, za mu ta fantsama kusan ko ina ana yi. Sai zo musu da gurasa guda biyu da kofin ruwa guda biyu, shi za su yi buɗe baki da shi, kuma shi ne sahur ɗinsu. Sun yi tsawon shekara guda a haka. Sai ɗayansu ya ce ma ɗayan, su ba faɗi sunan yaran ba, sai ɗaya ce ma ɗayan ya ce, kaga mun daɗe tsare, kuma mai yiwuwa nan za mu ƙara rayuwarmu, ko ma mu mutu nan mu ruɓe a ciki. Idan dattijon nan ya zo mai tsare da mu, me zai hana mu nuna mashi matsayinmu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko ya tausaya mana, ko ya ɗan yalwata mana abinci, ya zama ba abinci iri ɗaya kawai yake kawo mana ba. Sun al'adar gidan yari kenan. Ko da ke al'ada suna ɗan canzawa wasu lokuta, amma dai al'adan gidan yari ban dai san wasu wuraren ba. Na san kamar dai inda na zauna da Benin da Ilesha, Da ma nan Daura da Dutsen Ma, da ma nan wannan gidan yari din, kullun da safe wake ne. In kana ci ka ci, in baka ci kai ka sani. Duka waɗannan gidajen yarin da na zauna, ko ina wake ne da safe. Wake da safe. Na wani lokaci kamar nan na ga suna ɗan canzawa, sai su kawo kunu. Da rana ne suke kawo kunu? Da safe ma wani lokaci suna ba. Tun da yamma ake gama shi. Eh, kunu sai a kawo wani irin kunu mai kauri haka, wanda daga cikin buhu sai injin sai niƙa sai kunu. Shi kenan. In kana sha ka sha, in ba ka sha kai ka sani. To su ma dai kaga kaman ɗabi'an bata bambanta ba. Wasu wurare suna ɗan cancanza. Akwai roster, akwai roster, tsararren abu ne haka. Akwai ma wanda ke gaya min cewa ai bisa tsari akwai Caroline ne kamata a ba ɗan gidan yari. Shinkafa Caroline. Na san da yawa mutane ba su san Caroline ba ko? Shinkafa kwali wadda ake zuwa da ita daga America, ta cikin kwali take. Caroline sunan shinkafa ɗin. Ban san akwai ta buhu? To dai roster ake yi, yau za a ci Caroline, gobe za a ci kaza, jibi za a ci kaza, za a yi tuwon kaza, rana kaza, kaza, kaza. Kowane rana akwai abin da ake yi. To amma dai da yake dai masu gidan yarin ga su ga yanda suke dai, abin da suka ga dama suke bayarwa. Eh, nama tsoka guda. Kuma kaman Ilesha kuma dai gwangwanin madara ne wannan naka Peak, shine ake buɗe bakin sai a auna wa mutum gwangwani guda. Kamar mu da ke ɗaure rai da rai, gwangwani biyu ake ba mu na rana. Don wanda aka tsare shi dikiri 2, an samu dikiri 2 ne, dokar soja. Ana haɗa mu da wanda aka yanke hukuncin kisa saboda mu ba rana fita, ba mu da rana fita, wanda aka ɗaure rai da rai. To gwangwani biyu ake ba mu na garin rogo. Kullum da rana shi ne, kana ci baka ci kai ka sani. Shi kenan. Su kuma sauran fursunoni akwai mai ɗaya da rabi, akwai mai ɗaya, gwangwani ɗaya kuma shi zai ci ya rayu. Shi yasa sai ka ga mutane duk suna ta mutuwa. Ko da na je ma ni Ilesha wani cell, baki ɗayan cell ɗin mutanen sun mutu, ga gadajen nan an fito an tara waje ɗaya. Ko ka ga mutum an kakkamo shi haka, za a yi mai wanka. Wannan ya kamo, wannan ya kamo. Za a yi mai wanka. A yi mai wanka a maida shi. Shi kenan. Bai iya tashi sai an ɗauke shi. To shi kenan, ba labarin gidan yarin muke ba wannan. Ya gidan yarin Ubaidu bin Ziyad muke magana. Wato mun kawo wannan ne saboda nuna misali akan cewa kusan ɗabi'a azzalumai iri ɗaya ce. Ba ruwansu da ka rayu ko kar ka rayu, shi kenan su ba a da bukatan ka, sai dai in Allah ya rayar da kai. To kaga shi ma haka yi ma wa'annan. Dan kaman abin mun iske wa'anda abincin jiya yana nan za a kawo na yau, ba su iya ci ba saboda ba su iya tashi zaune, sai kuma a ɗora na yau a kai. Gobe ma in an zo sai a ɗora, wani kuma yana tsutsa. Ga mutum kwance ba ya iya tashi ya ci abinci. Wa idza batashtum batashtum jabbari, ga Allah ta'ala ya ce. Mahukuntan ƙasar na haka suke. Wa idza batashtum batashtum jabbari, sukan yi riko irin na jabberai. Ba ruwansu da ɗan adam cewa wannan mutum ne. Kurkukun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a masallaci ne. Sannan kuma duk abin da kai da aka ba tsaron shi, abin da ka ci shi zaka ba shi. Imamu Ali nasa abincin yake raba biyu ya aika ma wannan wanda ya sare shi, aika mashi rabi, sai ya ci ya ƙoshi. Wannan shine kurkuku kenan. Kuma ba tsaron ba ɗauran mutum yake da sarƙoƙi ko abin nan, a'a, masallaci ake tsare mutum. Bai zuwa ko ina, yana nan ana lura da shi. Salloli ba su kubuce mishi, in ma yana karatun Qur'ani gidansu kawai ke bai zuwa. Ala ayyi halin, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibu. To sai suka roƙi cewa idan ya zo mu gama shi da Allah, mu gaya mashi matsayinmu, ko ya canza mana abinci. Kaga abinci guda akwai ƙosawa. Kullum abinci guda, abinci guda, abinci guda. Ya ɗan ƙara mana abin sha ɗin, ruwan shan ma a ƙara mana adadinsa. Ruwan shan ma baya wadatar su. Da dare ya kawo musu abinci kamar yadda ya saba, da ɗan kofuffukan ruwansu, sai ƙaramin ya ce, "Ya dattijo, ka san haƙƙin Muhammad?" Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad.
Ya ce na sani mana, ya ku ba zan san shi ba alhali shi ne annabin da aka aiko mana. Suka ce ka san wanda ake ce ma Jafar bin Abi Talib? Ya ce na san shi kuwa, ya ku ba zan san shi ba, shi ne wanda aka cire mu hannaye, Allah ya masa fuka-fukai yana tashi tare da mala'iku. Suka ce ka san Ali dan Abi Talib? Ya ce ya ko ba zan san shi ba alhali shi ne dan ammin manzon Allah kuma dan uwansa. Suka ce to ya dattijo, mu zuriyar Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi.
Salli ala Muhammad.
Mu ƴaƴan Muslim dan Aqilu ne dan Abi Talibi, muke hannunka aje, muna roƙonka ka ɗan kyautata abincinmu, ɗan abin shan kuma ka ƙara mana, kurkukun yayi mana kunci. Aka suka gaya mishi. Sai tsohon sai ya faɗi ya sumbanci ƙafafunsu, yana sumbanta, yana ta lallasan ƙafafunsu, yana sumbanta, yana cewa na ba da rayuwa ta fansa gare ku, fuskata ta kare fuskarku, ya jama'ar annabi, ya iyalan annabi, ga ƙofar kurkuku nan, in dare yayi ku fita ku kama gaban ku, kowa ya ta kansa, duk hanyar da kuke zo ku tafi. Da dare ya sai suka ya kai zo musu da abinci na sha'ir, ya canza musu abinci, ya zo musu da na sha'ir, ya zo musu da ruwa wadatacce. Sannan ya ce musu ga hanya, maza ku kama, kan gari ya waye muku kuna nan kusa, in rana ta yi ku ɓoye har Allah ya sa muku mafita. Sai yaran kuma suka yi haka nan. Da dare ya yi sai suka je, sai suka suna cikin tafiya sai suka cimma wani waje inda mutane suke, kamar ƙauye za a ci. Sai suka cimma gidan wata dattijuwa, suka ce mata ya baiwar Allah, mu yara ne ƙanana baƙi, ba mu san hanya ba, kuma ga dare ya yi, da Allah ki taimaka mu kwana gidanki yau, in gari ya waye mu kama hanya. Ta ce to ko kuma su wane ne ‘ya'yan yara masoyana, ko su wane ne? Sai ta ce kuma na ji wani ƙamshi banban da ƙamshin da na saba ji na mutane, ko kuma su wane ne? Ta ce, suka ce mu jikokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam.
Salli ala Muhammad.
Mun gudo ne daga kurkukun Ubaid dan Ziyad saboda zai kashe mu. Ta ce ya ku masoyana, zan ba ku mafaka ku kwana, da safe ku kama gaban ku, amma ina da wani suriki fasiki, tare da shi akai Karbala da Ubaid dan Ziyad, ina jin tsoron kada ya yau giginsa ya waiwayo da shi nan ya kuma ya zo ya same ku ya kashe ku. Suka ce ai dare ɗaya ne, insha Allah zuwa gari ya waye sai mu kama gaban mu, muna fata kada mutumin nan ya zo. Sai ta ce to bari in kawo muku abinci. Ta kawo musu abinci suka ci suka sha, sannan suka koma suka samu shimfiɗa suka kwankwanta. Amma wata ruwaya ce cewa suka yi a ba su buƙata abinci, da dai sama musu wurin da za su yi sallah domin su rama sallolin da suka hau kansu. Ga alama yaran kaga sun kai marhalan takalifi. Suka yi sallan abin da ya kubuce masu, sannan suka je suka kwanta. Sai ƙaramin ya ce ma babban, ya ɗan uwana, ina ganin mun amintu a wannan daren, amma bari mu rungumi juna, mu shaƙi ƙamshin juna kamun mutuwa ta raba mu. Kamar ya san abin da zai je ya zo. Suka rungumi juna har bacci ya ɗauke su. Da gari ya waye, nan falamma kana fi ba'd al-layl, da dare yayi can cikin dare, wani yankin dare, sai ko wannan fasikin ya zagayo ya kwankwasa ƙofa. Ta ce wane ne kuma, wane ne? Ya ce ni ne. Shi ma ba faɗi sunan mutumin ba. Mallazi atraka hadhihi sa'a, me yasa ka kwankwasa min gida yanzu cikin dare, kuma ba irin ba yanzu kake zuwa ba? Ya ce kai can ki buɗe kamun hankali na ya gushe, kamun zuciyata ta fashe, na zo maki dai da wani bala'i ya biyo mu, bala'i ya same mu. Ta ce me ya faru? Ya ce yaran da aka ba da ajiya a gidan kurkuku sun gudu daga cikin rundunar ɗan Ziyadu. To shine shi Ibn Ziyad ya sa aka yi shela, wanda ya zo da kan ɗaya daga cikinsu za a ba shi dirhami 1000, kan ɗaya dirhami 1000, kan biyu dirhami 2000. Shine sai ya ce kuma na wahala wurin farauta da nema, har yanzu ban same su ba, wasu kuma sun bazama su ma nema.
Dattijo ta ce, to
Ya ɗan kishin gida can cikin dare
ka ji tsoron kada ya zama Annabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad,
Muhammad
ya zama shine abokin rigima ka gobe kiyama. Ka daina neman su, ba ruwanka.
Yana gurnani kamar yaro.
Ya ce mata, kai canki, ai ana son duniya da abin duniya. Sai ta ce, to me za ka yi da duniya ba lahira tare da ita? In ka samu duniya ka rasa lahira, me ka samu kuma?
Yaron sai ya waiwayo.
Me ka samu? Sai ce, ina ganin dai lalle akwai wata dubara da kike min, kaman abin da ake nema yana wajenki. Ki tashi ki buɗe, sannan ma ki zo, Ibn Ziyad na neman ki ma. Ta ce, me ko zai yi da ni, ni ko ni tsohuwa da ni a cikin wannan yanayi? Innama liya talab ibtahi hatta ariha wa astariha. To shikenan, yanzu buɗe man in dan shigo in huta, dan samu in huta. Sai ta buɗe ƙofa, ta kawo masa abinci, ta kawo masa abin sha, ya ɗan kishin gida. Can cikin dare sai ya ji min sharin yaran nan, ɗaya daga cikin su na min shari, bacci ya yi masa nauyi. Sai tashi ya fara lalube inda yake jin wannan minshari ɗin. Yana shi ma yana gurnani kamar ya zautu, yana lalabe har sai da ya ji ya dafa ɗaya daga cikin ƙaramin yaron, ya dafa shi. Ya ce, wane ne? Wa ya dafa ni? Ya ce, ni ne mai gidan, ko kuma su wane ne? Yaron sai ya waiwayo, yana motsa bakinsa. Ya ce ma ɗan uwansa, tashi, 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 wallahi mun faɗa tarko, tarkon da muka, abin da muka ji tsoro ya iske mu. Ya ce, ku su wane ne? In ji wannan mutum. Suka ce, ya Sheikh, idan muka gaya maka gaskiya za ka ba mu aminci? Ya ce, ƙwarai kuwa. Suka ce, to aminci na Allah da manzo da kuma alƙawari tsakaninka da Allah da manzansa? Ya ce, na'am. Ya ce, kuma Muhammad ɗan Abdullahi ya zama cikin masu shaida? Ya ce, na'am. Sai suka ce, wallahu ala ma naqulu wakil. Na'am, nahnu min itrasi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Salli ala Muhammad.
Muhammad. Mu zuriya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mun gudo daga kurkukun ɗan Ziyadu, daga kisa. Sai ya ce, kun guji mutuwa, kun faɗawa mutuwa. Sai ce ya gode ma Allah da ya bashi nasara kansu. Sannan sai ya tashi ya kama yaran, fashadda aka tafa huma, ya ɗaure hannayensu, suka kwana ɗaure. Da asuba ta yi, sai ya kira yaransa, ana wani bakin yaransa ana ce mashi Fulaihu. Ya ce, karɓi wannan yaran, je ka can bakin Furat ka kawo mana kawukansu. Bawan ya tafi da su, suka je bakin Furat, ya tambaye su, me kuka yi, laifin me kuka yi? Suka gaya masa gaskiya abin da ya faru. Da ya ji haka sai ya ce, ku yi ta kanku. Ya kwance masu kullin, ya ce, ku yi ta kanku. Ya faɗa ruwa, ya tsallaka wancan gefen, ya kama gaba ne. Fama kana min rajul illa an kallabna ibnahu bi qatlihima. To ba san inda za su ba, ba inda za su. Saboda haka sai aka ya ruske su nan ba a kashe ba. Sai ya ce ɗansa shi ya ɗan ya kashe su. Sai ya sa ɗansa ya kashe su. Yaro ya je ya duba dama da hagu, babansa baya kusa, shi ma ya faɗa ruwa ya tsallaka ya bi bawa. Shiru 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 shiru, ya biyo sawu, sai zo ya same su, tunda ba san inda za su ba. Ya ce, to wannan shi zai kashe su da kansa. Ya zaro takobi, yaron ya kalle shi, yaran nan suka kalle shi, suka ga takobin nan, hawaye ya zubo musu. Suka ce, ya dattijo, ka kai mu kasuwa ka saida, kai amfani da kuɗin, kar ka zama kai ne abokin rigima kakanmu a ranar alkiyama. Ya ce, ina zan kashe ku in kai kawukanku in karɓi awalaja ta wurin Ibn Ziyad. Suka ce mashi, dattijo, ba za ka kiyaye amincin da ke tsakaninmu da wannan kusancinmu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi? Ya ce, ai ba ku da wata ƙarya kuke, ba ku da wata ƙaraba da manzon Allah, ba ku da wani kusanci. Sai suka ce, to kai murin ɗan ziyara ɗin shi ya mana hukuncin da ya ga ya dace.
Ya ce ina in na kai ku ai bani samun abin da ya alƙawari. Suka ce to dattijo, baka ganin mun yi kankanta ka kashe mu ba mu maka komi ba? Sai ce ai ba rahama da tausayi cikin zuciyata game da ku. Sai suka ce to shikenan, ba mu dama mu yi sallah. Suka yi alwala suka yi sallah. Ya ce ku sallaci abin iya abin da kuke so. Suka yi sallah raka'a huɗu huɗu. Sannan suka ɗaga hannayensu sama suka ce ya hayyu ya hakimu ya ahkamal hakimin hukum bainana wa bainahu bil haqq. Ya rayayye, ya alƙali, ya alƙalin alƙalai, kai mana hukunci tsakanin mu da wanda dattijo, hukunci na gaskiya, kai mana hukuncin gaskiya tsakanin mu da shi. Sai babban ya miƙe tsaye sai ya sare kansa, ya sa kan a cikin sanho, almikhlatu sanho. An san sanho? Wasu ba san sanho ba ko? Abinda ake ɗauka kaya na kaba wanda ake saƙa shi da kaba sai a yi shi kaman jaka da hannu guda biyu sai a zuba kaya sai a ɗauka. Ai har yanzu ko ana yi ai. Bai ɓace, bai yi saurin ɓacewa ba. Sanho kenan. Sai ƙaramin ya faɗa cikin jinin ɗan uwansa ya yi ta murje-murje a ciki. Yana cewa da haka zan haɗu da kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai mutumin ya ce ba matsala, ka yi birgimanka yadda kake so, zan aika ka inda na aika ɗan uwanka. Ya tashi ya sare masa kai, ya ɗauki kawukan guda biyu zuba a sanho, ya ɗauki gangan jikin ya wurga ruwa suna ɗigar jini. Sannan zai je wajen Ubaid ɗan Ziyadu, yana zaune akan kujera da wannan 'yar sandar tashi ta Khaizuran yana riƙe da ita. Ya aje kawukan gaban shi. Da shi ɗan Ziyadu ya ga kawukan yaran guda biyu sai ya gigice, ya miƙe tsaye, ya zauna, ya sake miƙewa tsaye, ya zauna, ya sake miƙewa tsaye har sau uku. Ya ce kai canka ina ka samu wannan yara? Ya ce kaji kaji wata dattijuwa da muke da alaƙa da ita ta saukar da su, su kwana su wuce. Ya ce to kai baka san haƙƙin baƙuntaka ba? Eh, kaga har yana tuna mashi. Haƙƙin baƙo shine in baƙo ya sauka gidanka, amma banda baƙon yanzu sai ka tambaya, baƙon yanzu sai ka yi bincike. Irin baƙin can da wanda ake fiƙo ke magana a kai. Haƙƙin baƙo in ya sauka wajenka za ka ba shi, ka saukar da shi, ka ba shi ci, ka ba shi sha, ka kula da shi, sai bayan kwana uku sannan ka ce bawan Allah ina za a? Sai kai mai hidima ta kwana uku sannan ka ce bawan Allah ina aka fito, ina za a? Wani shine haƙƙi, haƙƙun ziyafa kenan. Amma dai baƙon yanzu to a sa ido a bincika. Eh, to shi ne. Ya ce baka san haƙƙin baƙuntaka ba? Ya ce shi bai sani ba. Ka yi magana da su, ka ji me yasa suka gudu? Ya gaya mashi duk bayanin abin da ya faru. Ya ce amma sun nemi su yi sallah kuma na ba su dama sun yi sallah. Sun ɗaga hannunsu sama suka ce ya hayyu ya hakimu ya ahkamal hakimi ne hukum bainana wa bainahu bil haqq. Ibn Ziyad ya ce fa inna ahkamal hakimin qad hakama, aiko alƙalin alƙalai yayi hukunci. Faman li hadha al fasiqi yujri alaihi hukum Allah, ina wani wanda zai ɗauki hukuncin Allah akan wannan mutumin, wannan fasikin. Fanta daba lahu rajulun min ahli sham, sai wani ya fito da kansa, ya balantiya kenan, intidab, ya balantiya, ya fito da kansa ya ce ana lahu ni. Ya ce to je ka da shi inda ya kashe yara, ka sare kansa ka kawo, amma kar ka bari jinin sa ya haɗu da jinin yara, maza ka kawo kan. Haka kuwa aka yi, ya zo da kansa aka tsire shi ga mashi, aka kafe a gari, yara na jifa da duwatsu suna cewa haza qatilu zurriyyati rasulillah, wannan shi ya kashe jikokin annabi, ana jifansa. To wannan shi dan abin da dama ban karanta cikin kamammun gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda aka zo da su ma Ubayd bin Ziyad kamun akai su Sham. Ban karanta su ba, to shine ci barin dan yi qara'in karanta su. To yanzu za mu wannan miyagun ayyukan to ya sanya an yi abin da ake ce ma saura. Saura shine mutane su birkice, su ɗauki hukunci a hannunsu da doka da hukunci a hannunsu, shine ma'anan saura.
Wanda yanzu ake ce ma, sai a ce mashi tawaye ake cewa? Eh, kamar tawaye ake cewa, amma lalle ba tawaye, saura mutane ne za su ruɗe, su birkice, su ɗau doka ga hannunsu, ba mai sawa ba mai hanawa. Revolution da turanci kenan, eh, revolution. Revolution na sama ya koma ƙasa, kamar yadda aka yi a Faransa. A Faransa an yi revolution, ana cewa French Revolution. Mai gyaran agogo ne ya jagoranci revolution ɗin. Yana ta gyaran agogonsa, talauci ya isa, yunwa ta kai ko ina, matsaloli sun kai ko ina. Mutane suka taru ana magana, kawai yanka ihu ya ja jama'a. Aka yi shikenan, kamun ka ce menene revolution ɗin kenan, shine mafarin Faransa da ake da ita yanzu. Da sarki ne, aka kawar da sarkin. Har ma aka samu ɗan yaro ƙarami yana koyon tafiya, suka ce a kashe shi. Gidan sarkin aka kashe shi, suka ce in ya girma zai ce shi ɗan sarki ne. Suka kashe. Revolution kenan. Akwai wani ɗan siyasa da ya zo nan muna gaisawa da shi. Babba ne kuwa. To sai na kawo nake gaya masa cewa ba abin da zai fitar da ƙasar nan sai revolution. Mafitar ta kenan. Ƙarshen ta kenan. In ba a yi ta addini ba, za a yi ta tuwo. Za a yi revolution ɗin tuwo. Kamar yadda aka yi Rasha. In ba a yi revolution addini ba, za a yi revolution. Ya ce, "Malam, wallahi ba na son kalmar nan. Haka nan ne abin da ka faɗa, amma kalmar nan ba na son ta." Na ce, "Ya me yasa?" Ya ce gidansa ya yi doguwar katanga can wajen gari, inda unguwar masu sukuni, can yake zaune. Duran da suna taron su na siyasa, wasu ya zaro kuɗi, sai matasa sun taru, sai ba ɗaya daga cikin matasan wani dunkulin kuɗi haka. Sai matasan suka yi kan yaron su kwaci kuɗin. Ya ce, "Kamun mene?" Sai na gan shi can kan katanga. Ya ce, "To malam, ana revolution, ina muke da aminci? Daga cikin gidana an hau sama za a ɓalla waje, ai kaga daga waje za a shigo ciki mai sauƙi ne." Ya ce, "To ai revolution ɗin kenan." Shi revolution makaho ne, baya gani. Saboda ba mai sawa ba mai hanawa. Shi ne revolution. Na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma, manya su yi ta gudu. Ka gani? Kaga irin wannan revolution in ya taso irin wannan yanzu, in kwamishinan 'yan sanda ya je lungun ku, yaya? Za ku ba shi mafaka? Kwamandan soja ba? To, revolution kenan. To haka yake. Kuma za a gansu suna gudu. Iri-irinsu za a ga suna gudu. Ko kuma wani babba, ko wani babban jami'i ko wani ɗan siyasa ya shiga lungun ku yana neman wurin mafaka. To kuma wannan yana zuwa fa. A yana nan tafe. In ba a yi na addini ba, za a yi na tuwo. Rasha haka suka yi. Kawai mutane suka fito da plate, ana ɗaga faranti, wani da tukunya, wani da lu da miya, wani da murhu ɗauke, wani da kaza, ana neman abinci. Ba abinci. 1917 haka aka yi, nan da nan aka shi kawo tarayyar Soviet, aka samar da Soviet. A China mutane sun mutu, wajen miliyan 60 suka mutu saboda yunwa. Suka ga cewa lalle sai sun kwaci kansu, suka tashi tsaye, Mao ya jagorance za aka yi revolution. Aka kawo ƙarshen tsarin sarauta na gidan sarauta ɗin. Wani shi ake ce revolution. An yi shi wurare da yawa, an yi Ingila, an yi a sauran wurare. Wasu sun bar sarakunan suna nan a jeka na yi ka, kamar Denmark, kamar Ingila, sun ba, amma wasu duk sun kawar da sarakuna ɗin baki ɗaya. Shi kenan kuma an shiga sabon yayi. To wannan yana zuwa. A Tunisia an yi revolution 'yan shekarun baya da suka wuce. A Burkina Faso ma an yi, 'yan shekaru suka kori Blaise Compaoré, mutane suka yi yunkuri suka kore su. To nan ma yana nan zuwa. Muna fata ya zama na addini. In ya zama na addini, mutane za su samu makoma mai kyau. Wanda aka kashe ya zama ɗan aljanna, ya shahada. Wanda aka raunata ya samu babban lada. Ko ba lura, muna fata ya zama na addini. Abinda muke fata kenan. Kar ya juye ya zama na neman abinci ko na neman tuwo. Ya zama na addini ne, wanda malamai za su jagoranta, kuma Alƙur'ani ya faɗa a ji. Haka muke fata, haka muke sa rai. Da fatan Allah ya kai mu wani lokaci mai kama da irin wannan. To sai mutane suka yi saura, shine abin da ke ma'anan saura kenan. Revolution. Lokacin da zalunci ya kai zalunci, komi ya taɓarɓare, an kashe ɗan ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da jama'ansa. To sai mutane suka yi bore.
Ibn Zubair, wanda suka fita daga Madina tare da Imam Hussein alayhi salam, shi ya tsaya a Makka. To sai ya zama yana zuga mutane akan cewa ba za a bi wannan sikirul khimir din ba, sikir mai khimir mai shaye-shayen giyoyi, sikir mai kwana cikin maye, kullun yana cikin maye. Ya zargi mutanen Iraki amatan akan yadda suka kira Imam Hussein amma kuma suka juya masa baya. Wannan kenan. Sai mutane suka yunkura, suka ji zugan Ibn Zubair, sai suka yunkura suka ce, miƙo hannunka mai maka mubaya'a, ba wanda ya sauro tun da ba Husaini, kai ne yanzu zaka jagoranci mutane. Sai ce, a'a, ku bi a hankali, ni na zo in fake ne a ɗakin Allah. Amr ibn Sa'id shine gwamna a wannan lokacin a Makka. Sannan kuma shine Ibn Zubair ya yi masa nauyin zama, wato baya son zamansa a gari saboda yana ganin shi a matsayin barazana. Kuma labari ya kai mai Yazidu cewa ai gashi Ibn Zubair na tara mutane, kuma sai ya aika da sarƙa. Shi Ibn Yazid ya aika da sarƙa, ya ce a ɗauro masa shi, in kuma za a bi ta Madina, mutanen Madina su gani, tunda su ma an ji take-taken suna son su yi tawaye. Wannan kenan. Da Yazid ya ji labarin abin da Ibn Zubair ya yi na yin tawaye, taraka Abdullah bin Zubair da annasa ila nafsi, ya kira mutane zuwa kansa cewa shi shine khalifa yanzu. Da Yazid ya ji labari na wannan, mutane sun taru, sai ya kira mutum 10 manyan mutane ƙarƙashin Nu'man bin Bashir al-Ansari da Abdullah bin Adat al-Ash'ari, ya ce su je wurin Abdullah dan Zubair, sannan su je su same shi, ya zo ya yi biyayya, kuma ya sa mutane su yi biyayya maimakon tawayen da ya sa ake yi. Ya ji labarin mutane sun taru suna son su taimake shi. In kun shiga wajensa ku ba shi mutuncinsa, ku girmama shi, sannan ku tambaye shi kada ya fita daga cikin jama'a, kai ya raba kan mutane. Idan ya yarda shi kenan, ba matsala. In ya ƙi, to ku ce mashi fa abin da ya samu Husaini zai same shi. Sannan Zubairu bai fi matsayi a wajensa ba, bai kai matsayin Ali bin Abi Talib ba, ga ɗansa na an kashe. Saboda haka maza maza labarin ku kawai nike jira, in ji shi. Suka fita daga fakarajar ƙaumu ila Makka, sai suka kama hanyar Makka, suka je wurin ɗan Zubairu suka ba da wannan saƙo. Shi Ibn Zubair ya ce, menene Yazidi ke nufi? Ai ni na zo Makka ne in yi mujawara. Mujawara shine zaman Makka, kamar yadda mutanen mu suka yi. Manya-manyan mutanen mu da yawa baya sun yi irin wannan, sun tafi sun zauna Makka a matsayin mujawara, wato maƙwabtaka da ɗakin Allah. Akwai wani sharfin askari da ake cewa Asal Madariki, wani ne Alkashinawi, shi wani mutumin Katsina ne, yana mujawara a Makka, shi yayi sharhi din Asal Madariki, wanda an san shi ko, juz'i 3, sharhin askari. To akwai su da yawa. Akwai ma wani malami daga nan Katsina, Malam Abahir, Allah masa rahama. Daga baya suka kwaso shi suka dawo da shi, shi ma ya tafi jiwari. Mutane da yawa suna zuwa su je su zauna a yi jiwari, su hayayyafa can, daga tafiya ƙasa zuwa Makka kenan. To ya ce ni shi yana nan Makka ba inda zai tafi, yana nan Makka ba inda zai tafi. Mutanen abin nan, Ibni Zubair ya rubuta wasiƙa ya aika mai Zidu ta bayan gida cewa ya aiko da sahihan mutane a tattauna, domin shi wannan Amr bin Sa'id ɗin nan wanda ke gwamna a Makka bai gane al'amuran yadda suke ba, duk ma ya hargitsa al'amura. Sai aka tuɓe Amr bin Sa'id, aka naɗa Usman dan Muhammad bin dan Abi Sufyan, kuma aka aika shi a matsayin yaro da bai fahimci al'amuran siyasa ba. Wannan shine abin da shi Ibn Zubair ya amfani da wannan. Fa ba'atha ila Yazidin wabdan min ahli al-Madina. Sannan sai aika da mutanen Madina, a cikin su akwai Abdullahi dan Hanzala, ghasilul mala'ika al-Ansari. Ghasilul mala'ika wanda mala'iku suke masa wanka. Ana shirin za a tafi yaƙi, Hanzala daidai ya yi aure, an hura abin nan begila ko farai na yaƙi, daidai ya yi amarya bai tare ba, ya fito.
Ya zo zai riski da rundunan yaƙi, har ya fito bayan ya yi wanka ya fito bayan sallah asubahi, sai mata ta sake kiran shi suka koma. To da ya sake fitowa fa shine sai dai shahada yi. To sai aka ga mala'iku ne masa wanka, an jike shi da ruwa, an masa kama an masa wanka, shi ake ce magasilul mala'ika Hanzala. To shine. To akwai Hamza gasilul mala'ikati da Abdullahi dan Abi Amr al-Makhzumi da Munzir bin Zubair da wani mutane da yawan gaske manya suka tafi gurin Yazidu, kuma ya masu kyakkyawar karɓa da tarba, ya ba su dirhami dubu dubu su 18. Wa kana ma'ahu thamaniyatu banina, yana da 'ya'ya takwas tattare da shi Abdullahi bin Hanzala. Kowane kuma ya bashi asharata alafin, dubu goma goma, banda tufafi. Suka kamo hanya suka zo Madina. Da suka zo Madina sai suka zanna suka tattauna, sai suka ce to menene abin yi? Gashi mun je wurin mutumin nan, ga kuma irin abin da ya mana, amma lalle ba addini tare da shi, kuma ɗan giya ne, sannan kuma gabanmu ake kaɗe-kaɗe yana taka rawa, sannan kuma yana ga karnuka ya ɗaure, ga bire yana wasa da su. Ya ce suka ce gaskiyar magana mu ba ruwanmu da shi. Abdullahi ɗan Hanzala gasil mala'ika ya tashi ya ce mun zo muku daga wajen mutumin da ba kowa daga ni sai ‘ya'yana, to wallahi zan yaƙe shi. Sai wasu suka ce to ai mun an ce ya muku kyauta, ya ba ku kuɗaɗe, ya muku abin arziki. Suka ce eh, amma mun karɓa ne saboda mu ji ƙarfin sayan makaman da za mu tunkare shi da su. Duk sai aka yi ma Abdullahi ɗan Hanzala mubaya cewa to yanzu kai ne shugaban jama'a. To sai sahabbai suka yi bore. Sun haɗu akan Abdullahi ɗan Hanzala, suka yi masa mubaya'a akan mutuwa, cewa sai dai a mutu. Ittaqullah wa wallahi ma kharajna ala yazidin hatta khifna an nurma bil hijarati min as-sama. Ko da muka yi Yazid tawaye mun yi ne dan muna jin tsoron kada Allah ya mana ruwan duwatsu, saboda muna zaune mun yi shiru an kashe Husaini alayhi salam. Sannan kuma an zo ana abin da ake, domin shi mutum ne wanda yake auren uwa ya kuma auri ɗiya lokaci guda, da uwa da ɗiya wurin shi ba su da bambanci. Wal banati da ƴaƴansa mata, wal akhawati da danginsa ƴan uwansa mata, duka ba ruwan shi, kowa nashi, kowa yana shan giya kuma baya sallah. Wannan shine rahoton da suka kawo da su suka je. Ce wannan wa aqama Ibn Zubair ala khal'i Yazid wa mala'uhu ala akthar an-nas. Ibn Zubair da ke can Makka shi ma ya tabbata akan boransa, mutane kuma suka goya masa baya. Abdullahi dan Mudi'i ya shiga wajensa da Abdullahi dan Hanzala da mutanen Madina suka zo masallaci suka taru suka tube Yazidu. Wannan ya ce na tube Yazidu kamar yadda tuɓe rawani na, sai ya cire rawanin ya aje. Wannan ya ce na tube Yazidu kamar yadda na tube takalma na, ya tube takalman sai ya aje. Wannan ya ce na tube Yazidu kamar yadda na tube huffi na, ya tube huffin sai ya aje. Komai kaman ka ce menene, duk mutane kowa ya faɗi. Wannan ya ce ya tube Yazidu kamar ya tube zobensa ya aje. Abubuwa fa suka rikice. To sai gari ya caɓe, Marwana ya rasa inda zai sa kansa, tunda dama shine dattijon Banu Umayya kuma shi ke kama ma gwamna, shine kaman babban waziri. Sai Marwana ya zo ga Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗin nan ne da ya ƙi mubaya'a wa Imam Hussein, ya ƙi taimakonsa. Ya ce ya Abu Abdurrahman, ya Abu Abdurrahman, kaga mutane halin da suka samu ciki, kaga yadda suka yi, ina so in kwaso iyalai na in hada da naka. Ya ce a'a, ba ruwa na, kada abin da ya shafe ku ya shafe ni. Sai shi Marwana ya ce qabbaha Allahu hadha amran wa hadha dina, tir da wannan addini, dama ba cikin sa yake ba ke, tir da wannan addini, tir da wannan al'amari. Sannan sai je wurin Imam Zainal Abidin alaihi salam, ya ce ina so in ba da ‘ya'yana da matana ajiya a gidanka. Wa wajahahum, ya kai su can tare da matarsa Ummu Aban, wa ma'aha ibnahu, da ‘ya'yansa Abdullahi da Muhammad. Imamu Zainal Abidin ya karɓe su ya aji, ya haɗa da matansa ya aji, ya ce su zo nan su zauna. Ya ce masa Inna li rahiman wa harami takunu ma haramika. Fa qala af'alu. Fa ba'atha bi haramihi ila Ali ibn Husayn. Ya aika da matansa da 'ya'yansa, ya aika su gidan Imam. Wannan fa shine wanda ya ba da shawara a kashe Imam Husayn nan take. Wannan fa shine ya zuga duk abin da aka yi ma Imam Husaini, shi ya jagoranta, shi ke ba da shawara yadda za a yi a halaka 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su dake da su 'ya'yan gidan annabta, su kuma gidan tausayi ne da imani da rahama, kuma su makoman mutum suke kallo, ba mutumin suke kallo ba, makomansa ya zai karata, saboda sun san makoman, sun san an shiga lahira, an shiga kenan, in an shiga wuta har abada, kuma suna son su ceci mutane ne, ba su tunkuɗa mutane wuta ba, suna jan mutane ne su dawo baya. To haka ya haɗa matansa da iyalan Imam. Banu Umayya baki ɗaya gari ya yi masu duhu, suka fito, mutane suka zagaye su. Su ne mahukunta, amma sun zama talakawa, talakawa sun ƙwace al'amura hannunsu. Sai Banu Umayya suka aika da wasiƙa zuwa ga Yazidu cewa ya kawo musu ɗauki, ga halin da suke ciki. Yazidu ya rubuto takarda ya ce cikin ku ba mutum 1000 da za a samu ba Umayye wanda zai iya yin yaƙi ko da na yini guda ne. Ya aika Mahmud dan Sa'id, aka karanta wannan wato ainihin wasiƙa. Aka aika ma Ubayd dan Ziyad, ya ce ya tafi ya je ya same kai Ubayd bin Ziyad, ya je Madina ya kai ɗauki, kuma in ya gama ya tafi Makka ya tsari ɗan Zubair. Shi ma sai ya ce ba zai je ba. Ibn Ziyad ya ce shi ma ba zai je ba. Ta kwaɓe tsakaninsu. Ya ce wallahi la jama'atu hali fasikin, ba zan haɗa laifi biyu ba, in kashe Husaini sannan in zo in yi wannan, ba zan yi ba. Ya ce masa, ya ce a qatulu ibn binti rasulillah, in kashe ɗan ɗiyar manzon Allah, wa a gazul bait, sannan in je in yaƙi ɗakin Allah. Mahaifiyarsa wa kana ummuhu Marjana qad annafat, uwarsa ta tsine mashi lokacin da ya kashe Imam Husaini, uwarsa ta tsine mashi. Sai ya aika ma Muslim ibn Uqba al-Murri. Dama Muawiya ya masa nasiha, ya masa wasiya, ya ce wata rana za ku kwashi 'yan kallo da kai da mutanen Madina, in abin ya zo aika musu Muslim ɗan Uqba, domin mutum ne da yake da biyayya. Muslim ya zo, aka ya aika a ce masa Muslim ya zo. Muslim ya zo, sai gan shi tsoho, ya ga dattijan mutum, ya gan shi kuma rarrauna, ya gan shi kuma mara lafiya. Sai ce mishi ba zan aika kowa ya maganin mutanen Madina ba, duk wanda zan aika sai yayi bayan da nake so ba, saboda haka kai ya kamata in aika. Sai ce yayi dama je yayi mafarki ya ga wata itaciya irin itaciyar Madina tana neman Musulmi ya kawo mata ɗauki. Saboda haka sai ya kama hanya. Ya ce mashi to kama hanya, in wani abu ya faru tunda baka da lafiya ajali ya sauka, to ga Hussein bin Numair Sukuni nan ya zama shine khalifanka. Ka je Madina kai shela kwana 3, ka ba mutane dama kwana 3 su san na yi. In sun yarda shikenan, in ba su yarda ba ka yaƙe su, ka yaƙe su. Idan har ka samu nasara a kansu, duk abin da ke cikin na dukiya da zinariya da azurfa da makamai da abinci duka sojoji su wasa shi. Haka suke ku? Haka suke. 19 April nan haka suke ku? Bayan sun kakkama yan uwa suka bi gida-gida suka wasa shi, suka je gidan Malam Manir Gafai, suka iske ana suna wata yarinya Sumayya, an ta aure ita ma ta haihu yanzu ai. Suka iske an ɗora abincin suna, suka cinye abincin suna, suka ɗauke naman kai, ana dahuwan naman kai suka ci. Yanzu ta zama mutum ita. Suka yi ta wasashe masu kifi, masu shayi, masu duk suka wasashe, suka cinye ma mutane. Allah ya isa. Shi ne. To ya halasta musu Madina kwana 3. Sannan Ali dan Husaini Zainul Abidin alayhi salam shi kakka taba shi. In ya zo wajenka ko ka cin masa to ka girmama shi. Sannan ka yi kira daga nan kuma a wuce Hijaz, a wuce Maka.
Daga nan kuma a yi ƙarin albashi ga sojoji dinari 100 100. Kaman nan, kaman hadisan Kano, kaman ana karanta shafa labari shuni. Akwai wani littafi ake cin shafa labari shuni. Ka za a zauna a yi rubutu ka ji kamar da gaske ne. To kaman abin da kake ji kenan, kuma shi da gaske ne wannan. Shi shafa labari shuna za a kirkiri labari ne ka ji kamar da gaske, kamar tatsuniya. To amma kaga wannan ba tatsuniya ba ne, shi da gaske ne. Da gaske ne, musulmi ne suka yi ma musulmi haka. Sau da yawa nukan ce ba muna karanta wannan abun ne don muna jin daɗin karantawa ba, muna yi ne don mu san ina gaskiya take mu bi gaskiya, ina barna take mu kauce mata. Ba za mu so Allah ya sa mu ya haɗa mu tare da waɗannan mutanen ba. Ba za mu so mu goyi bayan su ba, ko kuma mu inganta abin da suka yi. Allah ya haɗa mu tare da su gobe kiyama, ba za mu so haka nan ba. Shi yasa muke karantawa mu bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Su wane ne ke da gaskiya, su waye maƙaryata, su wane ne adalai, su waye azzalumai, musannai. Wannan shine dalili. Ba muna karanta ba ne don muna jin daɗi ko muna son mu tona ma wani asirin abin da ya yi. Ba abin da muke yi kenan ba. Ya ce ka ƙara ma mutane dinari 100 100, kuma nan take ake ba kowa. Sun gama yaƙi Madina sai a ba su dinarinsu 100 100 sai su wuce Makka kuma. Wannan kenan. Ya ce wanda duk ya hana ka shiga to ka kashe shi, ka yi mai duk abin da za ka yi mashi. Sai kama hanya. Shi wannan mutum shi ne yake ce ma Madina Natina. Annabi ya ce mata Tayyiba, Tayyiba mai kamshi kenan, mai albarka. Shi kuma ya ce mata mai wari. Mai wari. Har sai da zama masallacin Annabi ba a kiran sallah, ba a sallah a ciki. Har sai da kai karnuka na shiga cikin masallacin manzon Allah. Har bisa mimbarin manzon Allah sun yi bawali karnuka a wannan lokaci. To ka gani lokacin da Abdulmaliki dan Marwana ya ji labarin abin da Muslim bin Uqba yayi a Madina, ya ji takaici sosai, ya ji takaici, har ma yana cewa ina ma sama ta faɗo ta haɗe da ƙasa, wannan abin da ya faru bai faru ba. Sai gashi bayan tafiyan Yazidu, bayan mutuwan Yazidu, shi ya zama shine khalifan Yazidu, sai ya zama shine khalifa. To shi kuma shi ya aika da mutane a aka je Makka aka rusa ɗakin Ka'aba, kuma ya kashe Ibn Zubair. Abdulmalik ibn Marwan kamun a naɗa shi khalifa ya kasance yana lizimtar masallaci da karatun Alkur'ani, amma mutane na ce mashi hammamatul masjidi, tantabaran masallaci. Kullun yana masallaci, kullun yana masallaci. Amma da aka zo mashi da labarin kai aka zaɓa khalifa, yana riƙe da Qur'ani yana karatu, sai aka ce mashi an naɗa ka khalifa. Sai ya tattara Alƙur'anin ya rufe ya aje shi gefe guda, ya ce salamun alaika hadha firaqu baini wa bainika. Ya ce ma Alƙur'anin aminci ya tabbata gare ka, daga ni da ni da kai har abada. Sun yi bankwana. Banu Umayya, wa ma adraka ma Banu Umayya, abna'u akilatul akabad, ƴaƴan mai cin hanta Hindu, wata tsaga wannan cikin Hamza, ta sa aka ciro hantan, ta gatsa ta gatsa ta zubar. Me kuke tsammanin ƴaƴan wannan za su yi? Ba za su yi ba. Ta sa aka cire masa kunnuwa, aka cire masa mazakuta, ta rataya ga wuya. Me kuke tsammanin jikokinta da 'ya'yanta ba su yi ba? Mutanen Madina da suka ji labarin an kama hanya zuwa Maka, to sun ƙara takura ma Banu Umayya, sun takura musu a Madina. Suka ce ko dai mu sare muku kawuka, ko kuma ku ba mu alƙawari riƙaƙƙe akan cewa ba za ku taimaka ma rundunar Yazidu za ta yaƙe mu ba, kuma ba za ku nuna inda muka ɓaɓɓoye ko muka ɓoye makamanmu ba. Suka yi musu alƙawari, suka kama hanya, suka kwashi jama'ansu da suka kama hanya. Da aka zo, shi Muslim ya zo wani ake ce ma Wadil Qura, sai ya kira Amr bin Uthman ibn Affan, saboda shi ya fara haɗuwa da shi da ya shiga garin. Ya ce ya mene labarin gari, ba ni shawara.
Sai ce gaskiya ba zan iya ba, saboda mun yi alƙawari da mutanen nan za mu kwashe jama'an mu da kayan mu mu kama hanya, kada mu taimaka muku a kansu. Sai masa tsawa ya ce wallahi da ba da kai dan Usman dan Affana ba ne da na sare maka wuya, amma banda kai ba wani wanda zai ƙara wannan kuskuren in ƙyale shi. Sai fito ya gaya wa mutanensa. Marwan dan Hakam yana tare cikin wannan runduna, sai ya ce ma ɗansa Abdulmaliki wannan da muke magana, ya ce shiga wajensa, shiga kamun ni. To daɗa ko shi ya laƙanta mashi ko shi ya gaya mashi da za a yi, ya dai ce shiga kami, ya shiga. Ya ce kai kuma menene labarin ka, kawo labari. Ya ce na'am, ka tafi da kai da jama'anka, in kun je Zinahala ka sauka a wannan irin wurin dabin nan, ku sha ino kunan wurin, ku ci 'ya'yan itatuwa. Idan gari ya waye safiya wani shekari, ka kama hanya ka bar Madina ta baya ta hagu, ɓangaren hagu. Sun madurta biha hatta tatihim biha min qabil harra, sai ka zagayo mu sai ka zo ta unguwar Harra, sannan sai ka fuskance su ta inda yake rana na bayanka tana haska su, ta inda in kun daga takuban ku za su riƙa ganin kyallin takuba din, sannan kuma rana na kashe musu ido, su mutanen Madina kenan. Abin da ya kamata kenan. Sannan kuma ka yi kansu, ka yi abin da kake so. Ya ce lillahi abokan mir'in wa ayyu mir'in walada. Ya ce na san kai dan ubanka, lalle ka haihu ga ubanka. Sannan sai Marwan ya shiga daga baya, sai ya ce mishi kai kuma me yi labarin kai ca? To Abdulmalik ba ya shigo ba? Ko bai shigo wajen ka ba? Ya ce to ai in ka gan shi ka ganni. Ya ce haka nan ne. Sannan sai ya tafi. Ya kauzo masu wannan, sannan ya sa aka yi kirari, aka yi gangamin cewa jama'an Madina yaƙi za ku ko za ku miƙa wuya? Suka ce za mu yi yaƙi. Ya ce a'a, kar ku yi, ku shiga cikin ɗa'a. In mun gama abin da muke muka sasanta da ku, sai mu je wurin wannan fasikin Ibn Zubair mu yaƙe shi a Maka. Suka ce masa haba maƙiyin Allah, ai ko da ma ka ko da duk ba yadda za a yi mu baka hanya ka wuce ka tafi Makka, za mu tare ka mu hana ka zuwa. To haka suka yi wannan. Sai mutanen Madina suka haƙa Khandak, wato inda manzon Allah ya gina lokacin abin nan yaƙin da za su yi Uhud. Suka wannan gini ta ana ce mashi tara mahara. Nan dutsi ne, nan dutsi ne. To nan ɗan tsakanin sai suka gina rami wanda doki ba zai iya shiga ba, ba zai iya tsallakawa ba. To shi ake ce mata mahara, da shawaran Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Sai suka sake haƙo wannan, yanzu sun maida shi express. Eh, yana nan hanyar Uhudu. Yanzu wannan express ɗin da zai kai ka Uhudu, to bisa handak ɗin manzon Allah yake. Kaga da sun bashi kodan tarihi, amma dai sun da yake magadan wa'ancan ne, sun maida shi expressway, sun maida shi hanya. Manzon Allah ya gina shi yawmul Ahzab. Ba Uhudu ba, yawmul Ahzab. Ibn Hanzala ya kasance yana kwana a wannan darare a masallaci, yana azumi. To wannan shine abin da ya kamata mu ɗauki darasi daga nan, cewa idan bala'i ya zo, mutane wurin Allah ake komawa. Ana komawa wurin Allah. Yanzu bala'i ya sauka wa mutanen Madina. Abdullahi bin Hanzala shine aka yi mubaya'a akan cewa sai dai abin da duk zai faru ya faru. Saboda haka sai zama yana kwana masallaci, yana azumi, yana kwana sallah, har baya iya daga kansa saboda jin kunya Allah ta'ala, bai iya daga kansa sama. Yana ibada. Mutanen Madina suka zabura da ibada. In bala'i ya zo wurin Allah ake komawa. Kamar maganar da nake ta maganar rashin tsaron nan, cewa Allah fa ba baya son mu ba ne. Da Allah baya son mu sai ya shafe mu, ko ya mana ruwan duwatsu, ko ya tufa ne ya share mu, ko ya karkashe mu, shikenan. Allah fa yana son mu, mu ne muka guji Allah. Saboda haka kuma ba ridda muka yi ba, ba hita musulunci muka yi ba. Allah ta'ala kuma yana son mu. Kamata yin mu fahimci kurakuranmu mu gyara. Ko ba lura ba? Allah ta'ala na cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta bayyana a tudu da ruwa saboda abin da hannayen mutane suka yi. Mutane ne suka yi Suka yi barna da kansu, Allah ya barna ta bayyana. Barna ta bayyana. Kashe-kashe ne, sace-sace ne, fashi da makami ne, shaye-shaye ne, fyaɗe ne, wane ne, abubuwa bela adadin na bala'i. Bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suka yi wa kansu. Allah ba azalimi bane, Allah ba zai sallada muku makiyanku akan ku ba haka kawai ba dalili. Wa ma kunna muhlikil qura wa ahliha muslihun. Ba ma halakar da gari alhali mutanen garin mutanen kirki ne, suna abin kirki. Hawa na tambayan cewa me ya sanya su tura suke zanna lafiya, mu ko muna cikin tashin hankali muna bauta Allah? Allah ne muka baya zan a'a, ba ku ji abin da Allah ya ce ba, wa ma kunna muhlikil qura wa ahliha muslihun. Ba ma halakar da alƙarya alhali mutanen garin suna abin kirki. Tai Ingila ka gani, za ka ga an ba kowa haƙƙinsa. Abinda Allah bai kyalewa, ka shiga haƙƙin wani, wani ya shiga haƙƙin wani, shine Allah ba ya kyalewa. Za ka je Ingila ka ga za a ba mutum haƙƙinsa na ɗan ƙasa, za a ba shi ruwa, za a ba shi wuta, zai biya haraji, amma kuma zai ga abin da ya bayar. Za a ba shi tsaro, za a ba shi kariya. In ma'aikaci ne za a biya shi haƙƙinsa, in ya bar aikinsa da ya bari nan za a biya shi haƙƙinsa. Ko ba lura ba, in ɗan ƙasarsa ya makale ko wani abu ya samu ɗan ƙasarsa, nan take za a ɗauka masa fansa a rama masa. Wa ahluha muslihun, ahluha ba sai musulmi ba, kowane ne abin kirki wanda mutane tsakankanin su suke abin kirki, Allah zai saurara musu. Amma mutane na cin zalin juna, to fa Allah zai shigo ciki. Allah zai shigo. Allah zai shigo. Saboda haka abinda muke gani ya same mu nan ladabi ne Allah ke mana. Tunda Allah cewa ya la'allahum yarji'u. Muna ladabtar da mutane ne saboda sakamakon abin da hannayensu ta yi bala'o'i suka biyo baya, to sai barna ta bayyana, a samu matsaloli, la'allahum yarji'un, ko su koma wurin Allah. To Allah mun dawo zuwa gare ka. La'allahum yarji'un, ko su koma wurin Allah. Ko ba lura ba. Ba gudun Allah za a yi ba kuma. Shi ɗan Najeriya in ya ji daɗi ya guji Allah, in ya sha wahala ya guji Allah. Shi kuma ɗan Najeriya kenan shi kuma. Yanzu da kowa zai samu abin da yake so a zanna lafiya, ko miye ma kowa daidai, ba mai tunanin a koma wurin Allah kuma. Kuma ana cikin wahala ba mai tunanin a koma wajen Allah. Sai a ce a zaɓi na gari. Yanzu abin da za a zaɓi na kirki, a zaɓi mutumin kirki. To wanda aka zaɓin ba su iya yi muku komai ba. Wanda za a zaɓa nan gaba za su iya muku komai ba. Ko ba abin da za su iya yi. Saboda ƙasan nan ya kamata mutane su fahimci ƙasan nan ba ƙasan masu ita ce ba, ba ƙasan mu ba ce, ƙasar wasu ce wanda suka shata ta, suka yi mata dokoki da ƙa'idodi, ƙasar su ce. Yadda kuma suke so haka za a tafi da ita. Ya kamata mu fahimci wannan. Wanda duk suke saman nan riƙe da makamai da sauransu yara ne, aiki suke, biyan su ake. Akwai masu sa su, akwai masu hana su, akwai masu ba su umarni. Akwai waɗanda in ba su yi ba za a tona masu asiri, ko za a yi masu terere, ko za a kashe su, ko za a kai su gidan yari. Saboda haka dole su yi. Wannan ya kamata mutane su fahimci wannan. Ƙasan nan ba ƙasan mu bace, ƙasar wanda suka shata ta ce. Illa dai ƙaddara ta sa an haife mu ciki, kuma nan muke rayuwa a cikinta. Bisa ƙaddara nan muka Allah ya halicce mu. Amma a wurinsu ba ƙasan mu bace, ƙasar su ce. A wurinsu ba ƙasan mu bace, ƙasar su ce. Kuma wannan fahimta ya kamata a yi. Idan ya zama na cewa ƙasar wasu ce ba tamu ba, to fa duk abin da za su yi ƙasar nan ta ci gaba da zama a hannunsu, su murɗa ta yadda suke so, su yi mata yadda suke so, abin da za su yi kenan. Amma tun da muna da Allah, kuma mu ba ridda muka yi ba, ba barin musuluncin nan muka yi ba. Har yau Allah yana son mu. Mu ma muna son Allah. Muna son manzan Allah. Muna son iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun rasa wanda zai saita mu ne, wa zai sa mu akan daidai, wa zai ce mana ga yadda ya kamata. Abinda al'umma ta rasa kenan. Mutane sai su ce a koma wurin Allah, jama'a mu koma wurin Allah. Ya ake koma wurin Allah? Gabas za mu bi ko yamma ko kudu ko arewa za mu? Ina za mu je mu haɗu da shi? Ta ina za mu bi mu je koma wajen Allah? Ta ina ake koma wajen Allah? Su ce kai ka san abin da kake ka bari, ni ma na san abin da ke in bari. Mu yi ta addu'a, mu yi ta Lalle ba shine, ba haka ne koma wurin wani ba'alin salon koma wajen Allah ne, amma ba shine koma wurin Allah ba. Koma wurin Allah shine yadda Allah ke yi, yakan aiko mutum ne, annabi ko manzo, ko ya tashi wani mujaddadi, wani bawan Allah wanda Allah ya bashi duk abin da ake buƙata na hangen nesa da haƙuri da juriya da sanin ya kamata da abin da yake daidai, sanin daidai da ba daidai ba, ya wuce gaban mutane su bi shi a samu mafita. Shine an koma wajen Allah, ya maida su wurin Allah. Shehu Usman dan Fodio haka yi mutane, ya suke su cikin ɗimuwa, ya maida su ga Allah. Haka na ake koma wajen Allah. Ba da za a yi kara zuba mu koma wajen Allah. Kara zuba kowa ya kama abin da yake koma wajen Allah. Kai baka ma san laifi ba, me laifi baka sani ba, menene ya kamata a yi baka sani ba, amma akwai wanda ya sani. Akwai wanda ya sani. Shi wannan wanda ya sani shi za a bi ya sama mutane mafita. Ku yi kaza, kar ku yi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a kar a yi kaza, yanzu a kaza ya kamata a yi, a saurare shi a bi shi. To shine komawa wurin Allah. In Allah na nufin ya maida mutane wajensa, sai ya tayar musu da mai kira, ko ya aiko musu da annabi, ko ya aiko musu da wani manzo, ya kama hannunsa ya masa mafita, kamar yadda ya aiko Annabi Musa ya fitar da mutanensa Banu Isra'ila daga hannun Fir'auna. Ko ba lura, kamar yadda Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salam ya fitar da Banu Isra'ila daga hannun wa'annan jabberan fanɗararrun malaman Yahudawa. Haka ake koma wajen Allah. Ba cewa za a yi kowa ya je ya koma wurin Allah ba kara zubi, kai baka san ma me ya kamata kai ba. Ba haka ake yi ba. Kuskure ne, kuskure ne. To shikenan dai wannan abin da ya kawo wannan magana, darasin da muke ɗauka daga shi Abdullahi bin Hanzala da suka sa shi ya zama shine shugaba, sai ya zama masallaci ke kwana, yana wuni azumi, yana kwana sallah, yana neman kusanci da Allah. Bayan kurakuran da suka yi na baya cewa sun ƙi taimakon Imam Hussein, suna nan zaune aka kashe Imam Hussein alayhi salam. Yanzu kuma abin ya dawo kansu. Tunda ba in aka fara taɓa manya, aka taɓa na kusa da Allah, aka fara taɓa na kusa da Allah, to saura saura. Da an taɓa na kusa da Allah, to shikenan ba a ƙara ganin mutuncin wani kuma. Saboda haka ya zama yana kwana sallah, yana wuni azumi. Ya ce ya shajja a mutane, ya zaburar da su akan cewa su tsaya kyam. Sai ce Allahumma inna bika wathiquna, Allah muna da aminci da kai. Gari ya waye, aka shata daga, suka ji kabbarori bayan su, suka faɗo, mutane suka watsi, aka rasa yadda za a yi. Abdullahi dan Hanzala yana tare da 'ya'yansa guda 8, sai ji yana barci har da munshari, sai suka tada shi, baba tashi, tashi sun zo. Ya tashi ya gabatar da su ɗaya bayan ɗaya, sai da suka ƙare gaban idonsa, sannan shi ya cire sulkensa, ya cire duk abin da ke bashi kariya, ya shiga. Sai wani ce, sai ce ma wani, tsare mani mutanen nan, daga baya zan yi sallah, yi sallah azhar. Sannan sai ya ce ma baransa, baransa ya ce masa, ya ce mai gida, ina za mu ta zama haka? Ya za mu zauna haka? Yanzu saura mu biyar, duk da kai saura mutum biyar. Sai ce kai canka, ai ban fito ba don mu rayu, dama mun fito ne don mu mutu. Mutanen Madina sun zama kan ni'ami shurut, kaman jimina da aka baza mata, kamar bazamammun jiminoni. Wa taɓa ganin gurin jimina? Jimina ta yi kama da kaza halittarta, amma dogon wuya ne da ita, da babban jiki. To haka suka zama, ko kuma ka ce kamar 'yan gudun hijira. Mutanen Sham suna ta kashewa, suna ta kashewa, suna kamawa. Ya fito ciccire kayansa, ya shiga gaba, har aka kashe shi. Da ya faɗi gawansa sai ya ɗaga yatsansa haka, ma'ana la ilaha illallah, yana shaida. Da shi Ibn Zubair ya zo ya kalle Marwanu, kai Marwanu ya zo ya kalle shi, ya ce na san halinka dama, tun kana raye kake ɗaga la ilaha illallah, har kana gashi ka zama gawa kana ɗaga la ilaha illallah. Aka halasta Madina, aka samu 'yan mata guda 1000 sun haihu daga sojojin Yazidu. 'Yan matan da ba su san miji ba, ba su san namiji ba, amma ga gashi 1000 sun haihu, banda waɗanda dama su sun san miji daga ɗakunansu. To yanzu ga yara 'yan mata sai da aka ƙirga 1000 wadda bata taɓa sanin namiji ba, amma yanzu gashi ta haihu. Sojojin sarkin musulmi Aka kashe mutum 700 mahaddata Alƙur'ani, cikinsu akwai sahabbai guda uku. Sannan aka kashe mutane da yawan gaske, suka fada akan mata, har mace 1000 ta yi ciki. Wannan shine abinda malaman tarihi kamar Ibn Hisham, an Hisham bin Hassan ya ruwaita, da kuma tarihi Ibn Kathir. Ibn Kathir ma ya ruwaici wannan waƙi'a da wannan abin da muke faɗa. Zuhuri ma ya faɗa ce an kashe mutum 700 manya, wanda suke manyan mutanen muhajirai da Ansarawa, sahabbai kenan, wa wujuhul mawali, da bayi, manyan-manyan bayi, da wanda ba a san adadinsu ba. An dai kashe mutum 10,000, 10,000 a wancan zamanin, irin adadin zamanin da. Tarihu Suyudi ya rawaito wannan magana da muke. An kashe mutane da yawa daga sahabbai, an wasashe Madina, sannan kuma an keta mutuncin 'yan mata guda 1000. Ya ce wannan Abu Harun al-Abdi ya ce na ga Sa'id abin nan Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri, gemun safari rabi rabi kuma babu. Sai na ce mashi, to nefa ta ce mu tashi ko ta dawo? To sai na ce mashi, me ya faru da kai na ga gemun ka rabi? Ya ce wallahi azzaluman nan ne da suka shigo gidana, suka shigo suka zagaye gidan, ba su samu komai ba sai dan kofin shan ruwa na da nake sha. Sannan sai suka fita, sai ga mutum 10 sun shigo, ina tsaye ina sallah. Da suka ji haushi suka ɗauke ni suka kada ni ƙasa, suka danne kaina cikin yashi, sannan suka tsige mana gemu. Inda kaga babu inda suka tsige ne, inda kaga akwai kuma inda yake cikin yashi ne. Dalla wannan bai kama da hadisan Kano ba, amma da gaske ne kuma kaga an ya ce kuma shi yasa ban ma gyara shi ba, na bar shi haka, da shi zan haɗu da Allah ya zama mana hujja. Aka yi mubaya'a, ya ce duk mutane su zo su yi mubaya'a cewa su bayi ne na Yazidu, yadda ya so zai yi da su. Wanda ya shiga cikin da'a a ƙyale shi, wanda bai cikin da'a ba shikenan a kashe shi. Sannan Muslim ibn Uqba bayan ya kashe mutane sai ya zo al-Aqiq, ya ce ina Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin alayhi salam, yana gari? Aka ce yana gari. Ya ce me yasa ban gan shi ba? Sai aka zo mashi da shi da Muhammad bin Hanafiya dan dan uwansa. Da ya gan shi rahaba bihi, sai ya yi maraba da shi, har ma ya matsa akan kujerarsa suka zauna tare akan gadansa. Sai ce Yazidu ya ce in na same ka in karrama ka, saboda ya samu labarin baka shiga cikin wannan harigidan da mutanen suka shiga a cikinsa ba. Eh to ai shi yana da basira, ya san kuma me yake yi, ko ba lura ba, ya san me ya kamata ya yi, ya san me ya kamata ya irin wannan yanayin, ya san me ya kamata ya yi. Don akwai wani abin da za a yi sai a yi kaman abin da ake ce ma rijiya, sai a jefa mutum a ciki. Fakana awwal man atahu Yazid bin Abdullah bin Rabi'at bin al-Aswad, wanda ya fara zuwa shine wannan mutumin da aka ambata, kakarsa Ummu Salama, matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Zai ce masa miƙo hannunka mubaya'a. Sai ce na yi maka mubaya'a akan littafin Allah da sunnan manzon Allah. Sai Muslim ya ce a'a, ba kan littafin Allah da sunnan manzon Allah ba, kai mubaya'a kai cewa kai bawan Yazidu ne, yayi abin da ya ga dama da kai da iyalanka. Ya ce shi kuma ba zai ba. Ya ce a sare mai kai, aka gutsura kan. Sannan Muslim ya kira sauran mutane su zo su yi wannan mubaya'a din. Muhammad bin Abi Jaham aka zo da shi, suka yi mubaya'a. Ya ce ku yi mubaya'a. Suka ce akan me? Muna maka mubaya'a akan sunnan Allah da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Yace la wallahi la uqirukum hadha abada, wannan kalmar da kuka faɗa ma ba zan taɓa yafe muku ita ba. Littafin Allah, sunnan manzon Allah, ai wannan kun yi kuskuren da bakin ranku. Yasa nan take aka sare musu kawuka. Sai Marwan ya ce subhanallahi, ya zaka kashe mutane guda biyu sun zo ka ba su aminci? Sai ya sa sanda ya zungure shi, ya ce wallahi ba da ba kai ka faɗi wannan magana ba, da ba ka ƙara ganin sama kamun ka kyafta kanka ya sauka. Aka zo da Wahab ɗan Zam'a, aka ce yi mubaya. Ya ce a kan me zan maka mubaya? Akan sunnan Umar. Ya ce ko kashe shi, ka yi kuskure.
Sai Marwan ya masa magana, ya ce haba, wannan ai kaza kaza, saboda suna da surukuta. Fa wuja unquhu, amma sai sa aka yi masa bulali, aka yi masa ladabi. Ya ce za ku yi mubaya'a ne akan ku bayan Yazidi ne kawai. Thumma amara bihi fa qutil, bayan an masa duka kuma sai sa aka kashe shi. Ya aika da kawukan duka baki ɗayan kawukan ya aika. Da aka kai ma Yazidu, shine ya rera wannan waƙa: laita ashyahi bi badarin shahidu jas al khazarj min waqil asal lastahallu wastahallu la ahallu wastahallu farihan thumma qalu ya Yazid la tushmu. Mun fassara shi baya. Sai wani mutum ya ce ma cikin sabon manzo Allah, ya ce ranka ya ɗiba, kayi ridda, ka fa yi ridda. Eh, saboda wannan baitukan da ya waƙa. Sai ce haka ne, haka ne, astaghfirullah, astaghfirullah. Eh, sai mutumin ya ce ba zan zauna a ƙasan nan ba. Sai tashi ya bar ƙasan, ya tashi ya bar ƙasan. Wannan kenan. To shikenan, ina ganin kamar lokaci ya ruske mu, kuma nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Mun so mu kai mu shiga Makka ɗin, amma dai ya gagara. Mun so mu shiga Makka amma ya gagara. Insha Allah ta'ala gobe kuma dai wani abu za mu daban, kamar da muka faɗa ran shekaran jiya ne ko shekaran jiya. Yau muke cewa za mu ɗan yi tsokaci akan abin da yake sa ana tara mutane daga gidan Annabi. Mutane na son Allah, suna son
Na'am. Yau an ce mana bayan Allah nan da aka yi ma wanda hanjinsa ya bayyana ya rasu. Da alama dai dama likitan ya so ya ga bayansa ne, tunda ya ce ya mutu ina ruwan shi. To dai kuma dai shikenan dai ya zama shine ƙarshen rayuwarsa. To Allah ya karɓo uzuri. Allah ya karɓo uzuri. Amma an ce mani shi informa ɗin sun rataye shi. Shi informa ɗin da ya sanar da unguwan da mutanen unguwan, aka zo aka yi abin da aka yi. To shi yanzu shi tasa ta ƙare. Sun same shi ƙarfe 3 na dare yana ma 'yan banga a waya, yana ma abin nan kai 'yan bandit ɗin waya, 3 na dare a can ƙarshen round na Ring Road yana waya. Sai 'yan sintiri suka zo da suka kamo shi, suka zo da shi a suka miƙa ma 'yan sanda. Su na jin ko su kuma sojoji, su kuma sojoji suka kai shi wurin ubansa, suka ce yayi ban kwana da ubansa. Suka ɗebi har da ƙarin mutane domin su je su ga me zai faru. Kuma abin da ya faru kenan, suka je da shi a barikin soja kamar yadda ake ban labari, suka rataye shi, ya mutu murus. Mutane suka zo suka ba da labari, gawa kuma suka riƙe a hannunsu, su bayar da gawa mutu. Wannan dai shine abin da labarin da ya zo mana kenan. Ok, to na samu ƙarin bayani cewa shi harbe-harben da aka yi a bayan medical center, custom ne suka biyo waɗansu masu ɗaukan shinkafa. To sai ana harbe-harbe. To da yake mutane sun san me ya faru shekaran jiya, shine duk aka ruɗe aka yi ta guje-guje. To ba a dai da aminci gaskiya. Yawa, ba a da aminci, ba a da aminci. Amma ka kuma sun zo hannan Sabon Gida, Sabon Gida kusa da barikin soja, mita 150 ke tsakanin gida, Sabon Gida da barikin soja. An ce nan sun zo, duk sun zo nan, sun zo nan wajen, mutane duk sun gigita. To da kastam ɗin da yan bandit ɗin ɗaya ne, kashe mutane suke su ba, su ma kisa suke, saboda buhun shinkafa sai a kashe mutum. Da kastam ɗin da yan bandit ɗin, mai ma'anar su, mai bambancin su? Su kashe su kwaci dukiya. A shikenan, wannan masu lasisi, wannan masu lasisin ɓoye, masu lasisin zahiri su kashe mutum, su ƙwace masa dukiya, su talauta shi, su talauta shi. Wani kastam yake faɗa wannan da kunne nan na ji yana faɗa, yana cewa malamin su ya ba su fatawa, wai malamin su ya ba su fatawa, in dai za ka yi sallah asuba cikin jama'a, to duk abin da kai Allah ya yafe maka, ko ka ƙwace dukiyar mutane Allah ya yafe maka. Wani kuma yana cewa suke arzatawa, suke tsiyatawa. Da kastam ne yake faɗin wannan, su ne masu arzatawa, su ne masu tsiyatawa. In sun ga dama su tsiyata mutum, in sun ga dama su bar shi ya nemi abincinsa ya samu kuɗi. Illa dai kawai wa'annan masu lasisin ɓoye da masu lasisin bayyane, masu lasisin ɓoye bandit, masu lasisin bayyane custom, su kashe kasu ɗau buhun shinkafa. Duk me suke ba kisa ba? Me suke ba kwatan dukiyar mutane ba?
Don me bambancin su? Duka hannun gwamnatin ne. Duk abin da ke faruwa ƙasar nan akwai hannun gwamnati a ciki. Da IPOB, kuna jin wani abu IPOB a kudu na Ibo ɗin nan, da Boko Haram, da bandit, da wane ne kuma su wane ne, ISWAP, da su ISWAP, da duk baki ɗaya da hannun gwamnati a ciki. Sun san komai, da su ake yi. Sun san komai kuma da su ake yi. Yawwa, kawai sun cancanza salo ne, canjin salo ne, an canza salo ne. Wa'annan su yi daji, wa'annan su yi Boko Haram, wa'ancan su yi ISWAP, wancan su yi IPOB, wancan duk abin da suke kenan. Hadafin su shine ƙasar da muke wani akai. Muna kwana akan zinari, muna tashi da yunwa. Muna kwana akan tantalite, muna kwana muna tashi da yunwa. Muna kwana akan uranium, muna kwana akan zinc, muna kwana akan karafa masu alfarma, muna kwana akan fetur da gas, muna kwana akan arziki, muna tashi da yunwa, muna rayuwa da talauci. Shine abin da ya dame su. Suka sai da ƙasa, ana ba su awalaja, ana kashe musu mutane. Allah ya isa, insha Allah. Shikenan, an masu raba dan abin sha din sun gama. To, bi haqqi Muhammadin wa alihi salawat. Allahumma salli ala Muhammad. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah ka yafe mana zunubanmu da laifukanmu. Allah mun tuba, Allah mun koma zuwa gare ka. Allah ka yafe mana kurakuranmu da laifukanmu. Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsarewarka, ka tsare mana jinananmu, ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana iyalanmu, ka tsare mana garuruwanmu. Allah ka tsare mana ƙauyukanmu da unguwanninmu da lungunanmu da masallatanmu da zawuyoyinmu da tsangayoyinmu. Ka tsare mana wuraren ibadanmu, ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana lungunanmu. Allah ka tsare mana al'ummarmu, Allah ka tsare mana al'ummarmu, Allah ka tsare mana garuruwanmu. Wayannan makasa, wayannan mahandama, mawawura, wayannan yan ta'adda, wayannan yan iska, Allah ka yi maganin su. Allah ka yi maganin su albarkacin Imam Hussein da jininsa, albarkacin jinin Imam Hussein da sahabbansa. Allah ka yi maganin su. Allah ba su fi ƙarfinka ba, ka san wanda ya sa su. Allah, wanda ya sa su, Allah ka ɓaro shi, Allah ka halaka shi, Allah ka yi maganinsa. Allah ta'ala madaukakin sarki, ka tsare mu da tsarewarka, ka tsare mana ‘'ya'yanmu, ka tsare mana matanmu, ka tsare mana jama'armu, ka tsare mana iyalanmu, ka inganta tattalin arzikinmu ya Allah ta'ala, ka zaunar da mu lafiya ya Allah ta'ala, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu ilmin wa Qur'anin. Muna roƙonka ya Allah madaukakin sarki, ka hana mugun ji da mugun gani. Jama'an da aka tarwatsa daga gidajensu, Allah ka maida su cikin aminci. Wanda muka rasa aka kama mana, irin su Alhaji Danjuma da makamantansu, Allah ka dawo mana da su cikin aminci. Allah ka gaggauta sa masu mafita. Wanda suka rasa mazansu, Allah ka mai masu gurbi da alkhairi. Wanda suka rasa matansu, Allah ka mai masu gurbi da alkhairi. Wanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka mai masu gurbi da alkhairi. Allah ta'ala, mu da abun bai cimmawa ba, ka tsare mu da tsarewarka. Allah makin sarki, ka ba mu sabati da istiqama. Muna roƙonka ka kai wato ainihin inayarka da kulawanka da kariyarka zuwa ga Maulana Sharafuddin hafizahullah. Yan uwanmu da suka yi shahada a Zaria, Allah ka karɓi shahadarsu, ka ba iyayensu haƙuri, ka ɗaukar mana fansa. Allah ka ɗaukar mana fansa, Allah ka ɗaukar mana fansa. Allah ta'ala mulkin sarki, ka taimake mu taimakonka. Allah muna roƙonka, muna taulahi, muna kamun ƙafa, muna tawassuli, muna fadanci dan sirrin da ke tsakaninka da Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan matsayin Alqur'ani a wajenka Allah, dan matsayin Makka da Madina a wajenka. Muna kamun kafa da annabawanka da manzanninka, muna kamun kafa da bayinka na gargaru. Allah ka yafe mana, Allah ka cece mu, ka kama hannayenmu, ka yi mana mafita ya Allah ta'ala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الاحزاب عظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم انا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.